To, masha Allah, sannun ku da jimirin kasancewa da mu a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Kamar yadda aka sani, Baby Nice taku ta Madina, ta Makka, ta Harami. Ni mana mama gida gida taku bayi na basal, maman cikin kuratan da maman Maliya, maman Kano ta Kanawan Dawo. Eh, ko da me ka zo an fika. Wannan haka yake, kamar yadda aka sani, har yanzu muna kan labarin bazawara. To ita wannan bazawara sai mu ce ta ɗan garuwa. Mun ji labarin ta na farko, yanzu kuma za mu ji karo na biyu a cikin labarinta. A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, muna yi miki barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
A shirin da ya gabata mun ji sabon kamu da kika yi saurayin naki, kika ce idan da gaske yake ya turo, lokacin sallah ne, ya ce to sai yayi nazari ko? To wani nazari ya za mu so mu ci gaba da jin me yake faruwa ko me ya faru ma.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kafin yayi wannan nazarin, to lokacin na gaya miki daman sallah ta gabato haka, babbar sallah ce. To daman shi ba a cikin unguwar ta mai yake ba, unguwar sa haka da ɗan nisa gaba da mu ne sosai, dan tsakanin ma akwai kuɗin mota mai ɗan tazara, kawai dai shagon sani a unguwar mu haka yake zuwa. To da ya ce zai yi wannan nazari in saurare shi ɗin, to cikin wannan sallah ɗin ta rana shi ma irin mun gama aikin irin miyar sallah ta washe gari sallah ɗin nan. To sai na ce bari na je na sai mayafi haka da ɗan kunne in dawo, irin siyayya, ragowar siyayya irin ta 'yan mata haka.
Irin
Sai na ce zan je in yi siyayyan nan in dawo. To lokacin da na fita gaskiya ƙarfe 5 ta yi haka na yamma. To ni kuma da in tafi gaskiya kasuwar da na tafi da ɗan tazara. To sai na dawo, sai bayan magariba na dawo, baban mu ya riga mu dawo. To gaskiya shi baya so dama ya dawo ya samu a'a wani baya nan, wani baya nan, haka dai. Sai da ya dawo bana nan, sai da na dawo sai yake cewa ina na je. To daman na gaya umman ma inda zan je, ita ma kuma ta gaya mishi. Kawai sai ya ɗauko dorina, sai ya zo shi ya ce zai dake ni. Ya zo sai ya daddake ni, dan me zan fita kuma dab da magariba haka dai yake tuhuma ta ya zan fita. Na nuna mishi ma abubuwan da na siyo, sai ya ce to tunda na ki tsaye da miji har yanzu, daga yau kai ya ƙara gani na da wani saurayi a waje ina tsaye da shi in ba na kawo shi wajensa ba. Saboda shi ya gaji da wannan, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, shi ya gaji. Gashi kuma na zo na fita dab da magariba.
Haka.
Dab da magariba kan na sake fita wannan lokacin. Sai na ce to shikenan, ya zo da ya daddake ni da haka. Na zauna ɗaki ina kuka, ita ma umman mu ta zo ta tsaya tsakar gida ta riƙa yin faɗa, ta riƙa faɗa, dan Allah dan Annabi rufa mata asiri in tsaye da miji ko na huta da maganganun baban nan namu, tunda dai duniya kiwon mutum ake ba kiwon dabba ba, kaza kaza kaza.
Nasiha dai
Ita tana ta dai faɗa haka, tana nasiha, faɗa faɗa, nasiha nasiha. Ni kuma kawai lokacin sai na fushi, na ce to ni kuma in Allah da ba zan sake tsayawa da wani saurayi ba. To shi ma wannan din sai na ban sake ma kiran shi ba, ko kaɗan ban sake kiran shi ba. Sai daga baya sai washe gari, kai washe gari aka yi sallah, kwana biyu da sallar nan sai na tafi gidan wannan yayar tawa, ita lokacin ma har an yi bikinta. Sai na tafi gidanta. Da na je gidanta na wuni haka, nake gaya mata ma faɗan da baban nami ya mana, ta ce in yi haƙuri komai zai wuce dai, aka tabba bani shawara. To ranan da na dawo, ashe shi kuma wannan shi wanda ya ce bari ya shawara ɗin nan, Mai nazari ya zo shi ya ta kiran wayan umman.
Mai nazari.
To lokacin ban da waya, sai ke ta kiran wayan umman, na taɓa kiran shi da lambar ta, sai yake ta kira, yake ta kira. To tun bata ɗaga ba, ta ɗaga take cewa wannan wayan ba mamanta ne, amma ita ba ta nan, ta dawo za ta kira. Sai ya ce to shi kenan. Ina dawowa ta kuma sauka a kaina, ta kama faɗa, ta ce na kira, ina kiran samari da wayata, saboda ita bata san shi ba ne, tunda ta san shi, inda ta san shi ne ma ba za ta yi wannan faɗan ba. Sai take cewa wani yana ta kiranta in duba namban. Ni kuma daman lokacin daman da fashin shekaran jiya bana sauka da wuri.
Taufa.
Ni kuma ban yi mata, ban ce mata ma wane ba ne. Kawai sai na ce to shikenan. Na ɗauki wai ina ganin namban sa ne, sai na kira, sai na ce hello wane, wannan namban umman mu ne, ka daina kira. Sai ya ce to dan Allah dan Annabi so yake yau ya zo guri na. Na ce ni kuma gaskiya yau ba za ka samu gani na ba, saboda ni gaskiya baban mu ya hana ni tsayawa da kowa. In dai ka san ba wai magana ce za ta kawo ka guri na tsayayyen magana ba, kar ma ka so ma zuwa, ba zan saurare ka ba. Sai ya ce dan Allah dan Annabi ko minti 10 in bashi, alkhairi ne zai kawo shi guri na, ba sharri ba, kuma in Allah ya yarda in dai na saurare shi kuma za a samu maslaha, Abin da nake so din. Sai na ce to shikenan. Na ce ka zo, amma in ka zo din ba zai wuce minti 10 ba, dan bana so babana ya zo ya same ni da kai a waje. Ya ce ya amince. Sai kawai ya zo shi, ina zuwa sai ya kuma kira, sai na ɗaga, sai na ce to shikenan. Da na ɗaga na fita, sai na bata wayarta. Da na fita na same su, na same su su biyu. Da na gansu su biyu, to gaskiya lokacin magariba ta yi baya sosai, dan ma ina tunanin ma isha ma ta yi haka, duhu ya ɗan fara kuma ba wuta. Da na je na same su kawai muka gaisa, sai ya ce to mu ɗan keɓe gefe, sai muka bar wannan abokin nasa a gefe.
Kuka ɗan
Eh, muka ɗan matsa. Sai yake cewa wance, ni gaskiya abin da na zo miki da shi ban san da ya za ki karɓe shi ba. Sai na ce to gaya mun mana. Na ce in zan iya karɓar shi ai zan karɓe shi, ba in dai alkhairi ne, tunda ka ce alkhairi ne ai babu wanda zai ki alkhairi. Sai ya ce to shikenan. Ya ce kin ga wancan abokin nawa? Sai na ce ina gan shi. To aure zai ƙara, yana da mata amma aure zai ƙara, aure yake so ya ƙara. Ni kuma kin ga gaskiya yanzu ni ba ni da lokacin da zan ƙara aure, saboda ni ba ni da jimirin zama da mata biyu. Kawai dai daman wallahi ni dai da a ce na ke na fara gani da zan iya auren ki, amma ni yanzu tunda ina da mata ba ni da wannan din ƙara aure yanzu. Sai na ce mai to shikenan, shi din waye naka? Sai ya ce abokina ne, tare muka taso, tare muka yi ƙuruciya, kaza kaza kaza, ba a nan garin suke ba, a gari kaza yake yanzu da matarsa, daman duk sallah, duk babbar sallah nan yake zuwa yi sallah. Sai na ce mai to shikenan. Na ce shi ma din in ya san wasa ne zai kashi guri na. Na ce ni ba zan bashi daman zuwa guri ba. Na ce kuma ni Eh, na ce kuma ni ba zan tsaya da shi ba, don yanzu ma haka ba zan yi magana da shi ba idan har da gaske yake, saboda ni ina cikin wannan fushi na shekaran jiya da aka yi min wannan faɗan.
Ta juyarta. Ana fushi na shekaran jiya.
Eh, sai na ce to, na ce Inda gaske ke zo ya samu babana, ba zan tsaya da shi ba har sai ya samu babana.
Inda gaske.
Sai ya ce to in Allah da daman gobe za su koma garin su, da shi da matarsa, daman suka zo suke yin sallah, to za su koma gobe, amma Allah da a goben za su zo da sassafe kaman ƙarfe 8. Sai na ce to shikenan. Ya ce ku je ku sai gobe. Kawai sai suka kama suka ce ni dai na ga mutum baki ne fari ne ban sani ba, kyakkyawa ne mummuna ne, wallahi kawai ni dai na karɓa. Shi kuma ashe da gaske yake. Da na shiga gida sai nake faɗawa baban namu, nake gaya baban namu yadda ya dawo, sai nake cewa baba kaji kaji wani zai zo ya same ka gobe da safe. Sai ya ce waye shi? Sai na gaya mai dai, na ce ni na turo shi wajen ka saboda ka ce in daina tsayawa da kowa, to shi kuma ya ce magana ce ta kawo shi gurin ka mai ƙarfi, amma zai zo da safe. Sai ya ce to shi kenan, Allah ya kai mu. To lokacin da shago haka provision a ƙofar gidanmu, kuma yawanci ni nake zama a shagon. To gari ya waye haka, bai fi ma dai 7 ma bata yi ba haka, na fito na share shagon, na share shagon, ina sharewa har ƙofar gidan gaba ɗaya. To na share shagon haka, ina share ƙofar gidan, kawai ba sai ga mutane ba sun zo su biyan dai. Ina ɗaga kaina na gansu, kawai na saki tsintsiya a wajen, sai na juya. Sai na juya, sai na ce wa ƙanina ka je ka ce wa baba wannan bakin sun zo. To sai aka buɗe musu ɗaya shagon, aka sa tabarma haka, ya je sako kayan shi, babban riga haka, ya zo ya fito ya tare su. Suka zauna suka yi magana, ya ce shi a gari kaza yake, kaza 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 dai, suka dai yi maganar su dai ta manya. Sai ya ce to inda gaske kake to ba ɓata lokaci, ka zo ku gana da yarinya ku daidaita tsakaninku, ka turo iyayenka. Idan ba da gaske kake ba ka ɓata lokacin ka, ka ɓata lokacin kaina. Sai ya ce to shi kenan. To ana nan ana nan, kawai da ya tafi ranan, a lokacin ma ban yi magana da shi ba sati 2.
Duk biki tantance shi
Ban tantance shi ba, ban yi magana ma da shi ba ni ko sau ɗaya. Haka dai sai karɓi namba ta a gun wannan abokin nasa, haka dai muna magana ta waya.
Sai wayan umman ta?
Eh, ta wayan umman tamu. To daga baya ma shi ya sai waya ma ya kawo min. Ya sai waya ya kawo min, bayan sati 2 da tafiyansa sai ya dawo. Haka ya zo irin zance ɗin nan, tunda ba a garin yake ba, direct wuri na ya zo haka. Da gaskiya da nisa, tafiya ce kamar ta awa 5.
Kai.
A mota.
Zabgi.
Wallahi ya zo shi haka, na sauke shi haka, ruwa dai da abinci dai na bashi haka, muka gaisa. To ni sai a lokacin ne ma na ma ga yanayinsa, eh.
To amma yaya? Da kika gan shi ɗin ciniki ya faɗa ko kuma kawai karɓa kika?
Ina fa ciniki ya faɗa, ni dai kawai na karɓa saboda dai in wuce wancan.
Bai miki ba?
Eh, gaskiya ni a lokacin bai mun ba. A lokacin bai mun ba. Kawai dai ni dai na karɓa, ni na rungumi kaddara ta.
Tabɗijan, amma bai faɗa ba.
Eh, gaskiya ni dai lokacin bai mun ba, saboda shi da mun bai da tsayi, ni kuma gaskiya a tsari na wallahi ba na son gajeren mutum.
Ne kenan.
Ba na son gajeren mutum, kawai dai haka dai na karɓa ba yadda na iya.
Dogo kike so? Santalele ko? Giant.
An ta sawa. Wallahi ga miki haka dai ya zo shi ya tafi.
Dogo ai duniya. To mu je da sa mata suka fi son dogaye ne.
Wallahi to gajeren ba sa kasuwa.
Su gajeren gida za kuna da sharar su ne da za
A'a, ba sharar su, amma dai kawai dai ka kin san ai ra'ayi.
Su ma haka suke ta su fi son dogayen
Su ma kuma sun fi son dogayen mata, to kin gani su ma kenan, ballantana kuma mu.
Kai.
To wannan kenan, muna ji muna jin ki.
To shikenan fa haka ya zo shi ya koma, ya kuma zuwa, zuwan shi biyu dai haka suka turo kuɗin aure. Suka turo kuɗin aure. To da aka turo kuɗin aure, kafin a turo kuɗin auren ma da ya yi wa baban namu kwatancen wani ƙanin baban shi, sai yake cewa a je guri kaza. To tsakanin mu ma lokacin da ₦100 ne kuɗin mota daga da unguwar tasu i.
Da can.
Sai baban namu yake cewa ai ya san guri kaza sosai, kuma duk sati ma yana yawan zuwa gurin haka. Sai ke cewa to akwai wani ƙanin babansa haka, malam wane. Sai ce to ai ma ya ma san shi, amma da irin dai ba wani sani sosai ɗin nan ba, amma ya san shi sosai. Ce to ko bincike ne ya tashi haka za a iya zuwa a yi bincike Eh, to aka je aka yi bincike, kuma da suka kawo kuɗi ma suka san juna sosai, saboda babban malami ne shi wannan ɗin, kuma ƙanin babansa ne.
a gurin shi.
To daman baban namu ya san shi sosai. Haka dai aka zo aka karɓi kuɗin aure, suka kawo kuɗin aurensa, aka sa rana lokacin wata 4.
Shi da ɗan gudallan naki.
Aka sa rana wata 4 haka. To kafin lokacin wannan sa ranan ya zo, to sai lokacin bikin saukan mu kuma ya matso. To ba a jima da sa rana ba dai aka yi wannan bikin sauka. Aka zo shi ma ya zo shi taron saukan, aka yi ma hotuna da shi haka, ya zo shi ya kawo min dan abin da zai kawo min haka. Ni ma na sallame shi ya tafi ya koma. To bayan ya koma,
Duk a lokacin bai faɗa ba. Kina ta dai
Kin san dai yau da kullum ko ba soyayya ai akwai sabo.
Da kyautatawa.
Eh, da kuma Kyautata, amma kuma da sabo ma gaskiya. Ni gaskiya ni ba na son shi har aka yi auren nan shi ma.
To, sai sabo.
Amma kuma saboda shi mutum ne irin wanda yake da tsayuwa akan abin da yake so.
Tsayin daka.
Eh, yana kyautatawa, yana da jajircewa, Yana da jajircewa.
Jajircewa, shine aka ce yau to ai shine. In ka kyautata, ai tana son ka ji kana son mutum.
Yawwa, to haka dai aka zo har aka lokacin biki ya taso, aka zo aka yi biki, aka zo suka kawo kayan lefe, aka zo aka ɗaura aure dai aka tafi. To washe garin ɗaurin auren ne ma aka ɗauke ni, saboda kin ga ran ɗaurin aure ranar ne aka yi wuni, aka yi nin biki haka. To rana ɗaya aka ɗaura mana aure ma da wata makwabciyar mu, ƙawata ce, aka tara aka ɗaura mana aure da ita. Ita aka kai ta ranar Asabar ɗin, ni kuma washe gari Lahadi muka tafi.
Can garin aka tafi?
Can garin muka tafi da safe haka. To aka zo aka ɗibi kaya, dan mun riga ma motar kaya zuwa, sai da daddare su suka je. To dama muna zuwa gidan ana cewa ga mota amarya nan, ga mota amarya nan. Ita wannan kishiya tawa sai ta rintuma da gudu haka, sai ta shiga ɗaki, tana zuwa santsin ta sai ya kwashe ta, sai ta faɗi.
A a a.
Ana ga mota amarya nan.
Ita uwar gida?
Eh, ita uwar gida.
Subhanallah.
To ni lokacin Muna shiga cikin gidan haka, an rufe min kaina haka, mun shiga cikin gidan sai na ji ana ce haba wance, ai sai ki ciwo kanki ciwo kaza kaza kaza, ashe faɗuwa ta yi.
Ta sha ƙasa.
Ta irin wai wannan faduwar gaba da ake cewa in an wa mace kishiya. Wai sai ta rintuma da gudu ta tafi ɗaki, sai ta
Tanda ba a makala mana ba.
To Allah ya raba ku da ita.
Aha, ba haka ne?
Haka ne mana.
Ko mai alheri ce.
To.
Sani ko wata in ta zo ta dan taya ka aiki, dan wanke wanken na yar sharan nan dai, kai ka dan kula da mijinka, ko irin ta ce ka samu ko?
Tabɗi jan ba ki samu irin ta ba. Wallahi babu irin su yanzu.
Allah Su je can su huta.
Ba lallai a samu ba. Wallahi gara su huta din. Wallahi gara su bakko.
Yawwa.
Kya fi sararawa ke ba.
To masu sauraro, kuna jin mu dai ana ta buga chapter a nan gurin, muna ina jin ki, ci gaba.
To shikenan aka zo aka shigar da ni ɗaki. To dama already mun samu abinci a cikin ɗakin haka. Da pure water haka leda biyu da kula abinci haka, an yi jollof haka da soyayyen nama haka an zuba a kai. Muka zo aka ce mana ga abincin mu nan, muka ce to. Muka zo muka yi wanka ma da ke da toilet haka a ciki, muka yi wanka muka zauna muka ci abinci. To da yamma ta irin kin san su dama ranar ɗaurin aure ake kai amarya a can garin, suna da wasu al'adu. To ni saɓanin ba a can nake ba, aka bari sai washe gari aka kai ni. To ranan suke yin wuni ran da amarya za ta zo. To sun gama wunin su, to kusan ƙarfe 3 dai muka je. To ba jimawa gaba ɗaya sai kowa ya fara watsewa. To can wajen yamma haka kaman ƙarfe 5 haka, to sai muka dawo falo na haka muka zauna. Ciki da falo ne haka daban ɗaki a ciki, sai muka dawo falo na lokacin motar kaya ma bata ƙara so ba. Sai muka yi shimfiɗa tabarma haka muka zauna muna hira. To ina jin ta sai ta zo ta take wucewa haka da ita da ƙannanta, sai su sheƙe da dariya. Dama da wannan abin zan yi kishi nake ɗaga hankali na.
Wani abu shi?
Eh, wai ni ce wannan abin, eh daman da wannan abin zan yi kishi nake ɗaga hannu na.
Ita ya take ne ta
To ga ta nan ne.
Ya tsakani da Allah ke da ita wa ai.
Tsakanin da Allah to dai ita dai Gaskiya ba maganan wani waye wani, kawai dai kowa dai da daidai nashi.
Ke da ita wa ya fi wani? Da irin nashi.
Eh, tunda dai Allah ne gaba ɗaya, babu wanda ya fi wani a wajen Ubangiji sai wanda ya fi ambatansa.
Ai, kisa kina ji idan ka kin san ai akwai wanda za ki ga cewa kai da kanka ka san Allah ya
To amma kuma a irin halitta haka gaskiya ita abin da take takama da shi kawai dai faraci ita.
Yawwa.
Faraci. To sai take cewa haka dai da ta juyo haka ta kalle mu haka sai ta ɗan wuce.
Da ta ga ke kuma baƙa ce?
Eh, ni ko ta ganni dai ga nan ga. Sai take cewa
Sunan wani gari wai shi a wanda ya sunansa ɗan da lama ko.
To gashi nan dai kowa dai ina ne ta Asma'u ta ce dai to.
Ta ce to daman da wannan abin zan yi kishi nake wani ɗaga hankali na.
Take faɗi daga can kuka juyo kenan.
To ni da Gaskiya ni karab akan kunne na har wata
To dama ai ke buɗe kunne zaki saboda an kayi ki raka ji me yake cewa.
Har wata ƙawata take cewa, 'yar abokin babanmu ce muka tafi da ita, sai take cewa kin ji fa abin da matan nan take faɗa. Sai nake cewa to ai ba wani abu ba ne ba, ta faɗi san ranta, ai bata zauna da ni ta ga yanayi na ba, ta ga yanda nake, ballanta na ta wannan ɗin kanta.
Ta bari sai washe gari aka sha ado.
Ta bari Ta bari sai nan gaba. Haka dai muka zauna dai muka yi hiran mu haka, aka kawo kayan jere na, aka zo aka jera min, dan abokanan angon ne ma suka kafa gadon, suka shirya ma ɗakin gabaki ɗaya. Mun kuma muna gefe. Aka gama shigar da kayan ciki, aka ce mu koma ciki, aka shigo da kayan falon gaba ɗaya. Aka zo aka gama dai abin da za aka je aka kwanta. Ni kuma muka kwana da yan uwana. To da gari ya waya aka kawo mana dai abin karyawa, aka kawo mana
An ka kaza amma.
A to ai kuma
Ko da ke wace kaza za a katin da dai.
Eh, to a lokacin ma da safen ma dai gaskiya da kajin ma za a ce, tun daga kaji ga irin haka dankali da kwai da shayi haka aka sauke mu da shi da safe, aka yi kayan breakfast aka ba mu. To bayan mun gama karyawa, sai kowa ya tashi ya fara yin wanka irin za su tafi ɗin nan. Za suna so su koma. Ya ce ga mota, ya yi wa mai mota magana ƙarfe nawa suke so a kawo mota. Sai suka ce su ba su da lokaci haka dai, lokaci in sun gama shiryawa dai za su yi mishi magana. Sai ya ce to. Suka gama shiryawa wajen 12 rana haka, sai suka ce a kawo mota. To ni ma haka na yi wanka na shirya, kawai sai na kama koke-koke. Mota ta zo ƙofar gida za ta tafi da su, ni ma sai na turje na ce ni ma tafiya. Sai tafiya haka yayar maman mu tana cewa ai mara ba abokin tafiya ba ne ba wance, ki yi haƙuri ki zauna kenan, ai ke rako ki muka yi ba bin mu zaki mu ƙara komawa ba. Sai haka dai nake ta kuka na dai har suka hawa mota suka kama hanya suka tafi. Sai na koma ɗaki.
Ke kaɗai?
Ni kaɗai.
Ke sai halinki.
Daga ni sai halina. Ita kuma lokacin to shi ma yana cikin gidan. Sai haka ga wanke-wanke na haka wanda irin yan uwana suka bari ɗin nan, suka gama ciye-ciyensa suka bari, suka gama karyawa ɗin nan da safe. To daman da kanwarta a gabanta sanda suka dawo wannan gidan. To dama wannan gidan ya gina shi ne ba su fi wata 2 da koma ba, ni kuma aka kawo ni. To kin san irin wannan yanayi wa mace ciwo, kamar sai su ce wai sun gama zaman hayan su tare, daga an yi gidan kai ɗin nan, sai su ce maza sai su ce za su karo aure, su zo su haɗa su da wani, ba za su bari su ji daɗin su ba kamar yadda suka sha wahalar su a baya. To da sai da ta koma gidan nan din, sai ta ɗauko kanwarta budurwa. Haka shekarar ta kamar 13 ko 14, na sai na same ta a gidan. To tana wanke wanken nan, sai na fito daga ɗaki na ce to da na zauna ni kaɗai na yi jugum, bari in fito mana in kama mata wanke wanken nan. Na tsuguna haka muna wanke wanke, a wajen wanke wanke sai ta zo ta kira na, ta ce wance. Na ɗago kaina ban ma ji zuwan ta ba, kawai sai jin ta ne. To kuma kin san lokacin da bakunta haka, sai gaba na yanke ya faɗi wannan kira na da ɗin wance. Sai na ɗago kaina na ce na'am. Ya ce ki zo in ji mijinki. Sai ta juya sai ta kama hanya ta tafi. Sai ni kuma na tashi na ce to, sai na bi ta falanta. To sai yake zaunar da mu lokacin haka dai ya mana nasiha, ya ce yanzu mu je mu sallar azahar da la'asar haka, can da yamma za mu je unguwa. Sai na ce mai to shikenan. Sai ya ce ki je ɗaki, ba sai kin wanke wanken nan ba, ki bar wance ta yi wanke wanken, ita wannan yarinyar. Sai na ce to, sai na tafi ɗaki na haka, na je ni alwala ne sallar azahar har ne la'asar ni kaɗai ina zaune, na ɗauki ma littattafai na ina karatu haka. Sai gashi ya shigo haka dab da magariba, ya ce idan an idar da sallar magariba za mu ji. Abin da yasa ya ce a bari ba sai magariba, yanzu yamma ce kuma an ga an kawo amarya jiya, ai bai kamata a ga ta fita yanzu rana katsar katsar ba. Sai na ce to shi ni duk ban san ma inda za mu je ba. Ashe ita ce ta same shi take cewa ita tunda ba a yi gwaji ba kafin aure, ya kamata yanzu a yau ya samu a gaba gaba ɗayan mu mu je a yi mana wannan gwaji.
To.
Sai na ce to shi kenan. Sai ya zo shi yake gaya min, ya ce kin ji abin da ta ce kuma tana da gaskiya, ya kamata a je a yi, kakki ji komai. Sai na ce to shi kenan. Haka dai aka yi sallan magariba, sai muka fita haka a daidaita sahu. To daman mashin ne da shi lokacin lifan, sai ya ajiye, sai muka je muka hau a daidaita sahu. Muka tafi asibiti, sai da muka je asibiti uku. Duk inda muka je sai a ce nan an tashi, yan masu gwajin sun tashi, ko kuma a'a sai ranar Monday haka. Da ke ranar Monday din ne sai aka ce sai dai gobe. Masu dare yayi sun tashi. To haka dai muka dawo ba a yi wannan gwaji ba. A hanya ya tsaya ya siya siyansa ya dawo haka, sai muka ƙara sauka haka a falanta. To ya siyo irin su kankana haka da su wani sweet milo haka, haka dai kayayyakin su da kajinsa, sai ya taho da su. Sai ya ce ni zan gyara wa'annan abubuwan. To ni kuma kin san irin dai da kunya dai daga zuwan kaɗin nan ka fara wani abu a gaban mutane. Sai na nuna ma dai da ba zan yi ba dai, kawai dai na karɓa na yi. To da na karɓa na yi dai muka ɗan ci abin da za mu ce, muka je muka kwanta. Sai da gari ya waye sai ta ce za ta tafi makaranta.
Da ta kama hanya ta tafi makaranta ɗin nan, haka dai baki suke ta zuwa sai ni kaɗai. To ni kuma kin san al'adan garin su da garin mu da bambanci. To bambancin kuwa shine kin ga a nan ba kowa ne ake mishi gara ranan aure ba. Ba kowa ba ne, wani ma sai ya haihu ake yi.
Gaskiya.
To su kuma sun saba za a yi gara ranar aure, a yi dubulan ma har idan baki sun zo a yi ta rabawa, a yi ta raba, a rarraba makwabta. Kawai da ta dawo daga makarantar nan, baki suna ta zuwa suna tafiya ka sai ta ce, "Amarya, ba dubulan ne?" Sai na ce gaskiya babu. Sai ta ce gaskiya babu. Sai ta ce to shikenan. To daman kuma an ce ƙanwata tunda bata zo ba, wata ƙanwata budurwa tunda bata zo ba, wannan wanda ya haɗa ni da shi ɗin, tun da kin ga abokinsa ne, amininsa ne, to shi ma tunda a can aka yi ɗaurin aure an dai yi biki da shi amma bai zo garin ba, aka ce sai ya ce zai zo shi ya taya shi munna haka dai irin personal haka. Sai suka taho da shi da wannan ƙanwata. To da za a ranar da za su taho, ranar kwana na uku, sai ne wa umman mu waya na ce a yi min dubulan, tunda an fara ce min ba dubulan kaza kaza, tunda kin ga mu al'adar mu daban, mu ba mu yi la'akari da hakan ba. Sai umman mu ta ce to ba damuwa. Sai ta je ma na siyowa ma suka siyo haka, suka siyo shi irin dai ƙaramar randar roba ɗin nan haka, aka je aka siyo shi, aka zo aka taho da shi, aka kawo min da dubulan da alkaki. Sai na ce gashi an kawo, ta fitar ta rarraba makwabta, aka ta dai kacaccala shi dai, aka ɗiba aka kai gidan yar mijin namu wadda ita ce daman ta riƙe shi, iyayensa a sun rasu. To daman shi ita ta riƙe shi haka tun yana ƙarami. Aka ɗiba aka kai aka rarraba makwabta haka, duk wanda ya zo dai a ɗauka a bashi. To aka yi wannan ya wuce.
To mu ma ya wuce aikin da lokaci ya cin mana. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.